Annabi yana tashi da daddare ce Allah, wanda suka fasa min, suka karya min haƙori, suka fasa min kai. Ai su a gurin su kan da suka fasa ba na annabi suka fasa. Dan ba su yadda annabi ba ne, in sun yadda annabi za su fasa maka kai? To ba su ma yadda ba ne ai. To a gurin su wani mutum kawai suke duka. Annabin Allah mafi daraja mafi girma da Allah bai taɓa yin halitta kamar sa ba, amma jibi hari aka kawo masa. Suna son su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko yana musu addu'an Allah ya shirye su. Aka zo ya je wa'azi, mutum uku ya je ya sama manyan gari ya ce kun ga ku na zo in fara wa'azi, in kun karɓa kowa zai karɓa. Suka ce to kaga mu ba za mu karɓa ba, ko ba za mu bari kowa ya karɓa ba, kuma ka bar gari nan ko ruwa ba za a baka ba. In ka ƙi, kai yara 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 ku zo, mahaukata mahaukata ku zo, wawaye wawaye ku zo, gashi nan ku raka shi da jifa. Haka aka yi a Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito bayan gari, duk jikinsa jini, da shi da Ali bin Abi Talib da Zaid bin Harisa, duk jikinsa jini. Ya zauna baki, na je bakin gonar inda manzon Allah ya zauna din, inda Addas ya fito gonar, kuma Utubatu bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a, waɗannan manyan kafaran su ne masu gonar, amma kuma Qurayshawa ne, gonar su kenan. In sun gama kafircin su a Makka nan suke zuwa su huta. To shi wannan Addas ɗin yaron su ne.
Wasu malamai suka ce yana ɗauka 23, yana ɗauka 25, yana ɗauka kuma 20 da nawa bakwai ko da tara ko?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya bakin gonar ya ce ya Allah, in dai baka yi fushi da ni ba ban damu ba. La ilaha illallah.
Yawwa, kamar yadda muka fassara can, fala bisa fi sijni bi ashirin fa kana suratu tanzilu amrin yahduthu wal aya, sura da ayoyi sun kasance suna sauka akan wani al'amari da ya faru ko kuma aya.
Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba ban damu ba.
Mal Albani, mun ba da misali, ina so ba wai muna ɗaya karatu, ina so.